Gaskiya ba na tuna ko ɗaya, ko akwai wanda zai tuna? Idan kun ji caran zakara, fas'alullaha min fadlihi, ku roki Allah daga falalarsa. Kalmar zakara ta zo a Qur'ani kuwa? Addik. Gaskiya ba na tuna ko ɗaya, ko akwai wanda zai tuna? Na'am, jazakumullahu. In kun ji caran zakara, ku roki Allah daga falalansa. Zakara yana da alkhairi da yawa. Daga cikin manyan alkhairansa guda biyu, na farko, fiyayyen halitta ya ce fa inna hara'at malakan, yana ganin mala'ika shi zakara. So idan kuka ga yayi cara a lokuta da dama, mala'ika ya gani. So me ake so ku yi? Sai ku yi addu'a da gaggawa. Mala'ika yana nan kusa da ku a wannan vicinity din. Kuna roƙon Allah, to insha Allah mala'ikan zai ce amin. Idan mala'ika kuma yi amin akan addu'arka, insha Allah an karɓa. So da haka iya gaya maka, kai baka ga mala'ika amma shi ya gani. Idan ya ga mala'ikan to zai yi cara, kai kuma yana ankarar da kai kai addu'a. Don Allah ya taimake ka ko bai taimake ka ba? Kisa duk time da ka ji caran zakara, sake mu ji? Sake mu ji? Sai ka daga murya, in ba kai ba sai ina fatan kowa da ya ji yanzu kan ko? Allah ya maka albarka. To idan ka ji zakara ya yi cara, a mafiya yawan lokaci mala'ika ya gani. To fas'alullaha min fadlihi, sai ku yi gaggawa ku roki Allah daga falalarsa, insha Allah ta'ala Allah zai baku. Na biyu kuma ya tabbata a suna cewa yana farkar da ku ne don yin sallah. Wani lokacin yayi cara musamman sallar asuba. A da da babu yawan ƙara a dare, muna garuruwanmu da ƙauyukanmu, ai ka san sau da dama kafin malam Zakiru ya kira sallah zakara ya farka ya tada ku. Za ka yi ta jinsa ko a gidanku ko a makwabta, ai duk an saba. To fiyayyen halitta ya ce yana farkar da ku zuwa ga sallah. Shi yasa magabata na ƙwarai da yawa an same su a tarihi sukan yi kiwon zakara don irin wannan manufar. Daga cikin sahabbai ana kiran mutane biyu, a tabi'ai akwai hatta Imamu Shafi'i rahimahullah ya shahara da kiwon zakara, don zakara zai ga mala'ika yayi cara, shi kuma zai yi addu'a. Na biyu, gabanin a kira sallah zakara yana ankarar da shi a dare tun daga fitowar alfijir ko abin da ya kama da haka, ya tashi ya bauta wa Allah ko ya kintsa idan yana cikin bautan Allah. Saboda wancan lokutan ba su ba da agogo irin namu wannan, da irin waɗannan abubuwa ke taimaka musu su gane lokaci. Shi yasa sai zama iya daga cikin ka'idarsu da suke ɗora kansu da dama sukan yi kiwon zakara saboda albarkar da ke cikinsa. Dukkan kiwo na dabba ta halal iya da muhimmanci, amma akwai kiwon da ya fi wani daraja. To na zakara yana daga cikin wanda ya fi kowanne daraja, kuma idan kai yanzu insha Allah ta'ala kai ma zai amfanar da kai. Ko da a keji ne idan ba zai yawo bai zama kana da inda kake kiwon su. Yana da matuƙar muhimmanci saboda magabatanmu da yawa Allah ya musu rahama sun aikata haka. So kiwon sa akwai alheri. Kuma zakara iya da wasu qualities da yawa. Na farko, dabba ce da Allah yakan tsawaita kwananta. Even though breeds ne kala-kala, breeds a duniya sun kai kala 300 daban-daban. Daga cikinsu akwai wanda sukan yi shekara 7, akwai zakaran da ke iya kai shekara 15. So yana iya yin tsawon kwana a ce zakara ya kai 15 years. Ba dole zama irin na garinku ko na ƙasar ku da yi ba, amma akwai ƙasashen da nasu na kai haka. Na biyu, yana da exercise, wato motsa jini. A cikin awa ɗaya zakara yana iya gudun 15 kilometers, kilomita 15. Kuma duk wanda ya kama zakara ya san wahalan kama shi. In dai zakara ne lafiyayyen an ce ka kama shi a da, to aiki ya jika. Musamman idan an siyo lokacin ƙaramar sallah, sallan azumi. In aka kawo zakara ya kunce, aka ce ka wani ma ba a samun sa. Don in ya fita a gidan tunda daman bai saba ba zai dawo ba. To yana da gudu. Sannan na uku, yana dabba ce mai decision making. Allah musu baiwa na iya taking right decision. Yadda kai idan za ka yi taking decision sai ka yi ta tunani, ka yi salatul istikhara, ka nemi shawara. Zakara iya da decision making mai ƙarfi. Sannan dabba ce da ake kwatanta ta da jarinta. Zakara iya da jarinta, dabba ce mai jarinta. So yana da abubuwa da dama na nagarta da alkhairi, kuma daga cikinsu ana iya yankawa a ƙaramar sallah. Da idan muna karatu a tsangaya ana sha'awa mutum ya kai daga wani izu zuwa wani izu, saboda ko da iyayensu Allah ya dan ba su rufin asiri, duk inda ya dan yi izu ɗaya zuwa biyu za a dan dafo shinkafa, a dan yanka zakara ɗaya biyu uku a kawo sadaka makaranta. So waɗanda gidansu ke da ɗan rufin asiri ana Allah Allah su dan matsa gaba, saboda yawanci a tsangaya ana goge wuya.
Sai a ɗan kawo sadaka. To duk wani gardi da ɗan ƙaramin almajiri to zai samu ya ɗanɗana zaki. Allah shi samu wanye lafiya. Fa'iza sami'tum nahiqal himar, idan kuma kun ji nahiq wato kukan jaki, fata'awwadhu billahi minash shaitan, to ku nemi tsarin Allah daga shaitan, fa innahu domin shi ra'a shaytanan, jaki shaitan yake gani ba mala'ika ba. Shi yasa duk ba dabba da ake jingina ta da sharri a nan kusa irin jaki. Shi idan ka ji yayi kuka to shaitan ya gani. So amma zakara kuma in yayi cara me ya gani? Mala'ika. Kaga kenan ba a hana ka ka ajiye jaki dan dora mara kaya ko dan zuwa gona ba, amma dai ba zai ga mala'ika ya tunatar da kai ba. Sannan ba zai tunatar da kai sallar la'asar ba ma balle sallan asuba ko sallan alfijir. Wannan kuma sai kai fama da kanka. Mafhum? Tayyib. Shi jaki yana ga menene? Yana ga shedan. So daga shedan jaki yayi wannan sai kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka nemi tsarin Allah. In kana kusa da shi in ba buƙata ta zama dole ba sai ka bar wajen, cewa wurin akwai shedan, baka san kuma wani irin, kuma shi shedan duk inda yake bai da nufin alkhairi sai me? Sai sharri. To sai ka bar wurin. Mafhum? Tayyib. Don haka jaki kana iya ajiye shi, shari'a bata hana ba, amma mafiya yawa ana yi ne don a haushi ko don a je gona ko abin da ya kama da haka. Duk wanda ya saba zuwa gona a shekarun baya can, ai ba da mota ake zuwa ba, yawanci sai ka samu gidajen da suka shahara da noma ba a rasa jaki ɗaya ko biyu ko uku, su ake hawa a tafi gona. Kuma lokacin ba a ka amfanin gona sau da dama da mota, don ba dukkan gonakin ne suke da hanya da ma mota ke bi ba. Wasu gonaki a ƙauyuka babu wannan, to a jaki za a je a ɗora kaya, a ɗora ana ta turawa. Shi kuma yana da juriya, za a ɗora mar kaya da dama da ɗan adam ba zai ɗauka ba, kuma shi zai ɗauka. So shi idan ka ji caransa to me ya gani? Shaidan ya gani. Shi jaki ya zo a ƙur'ani? Ya zo a ƙur'ani ko? Za ka bin misali? Waqsid fi mashiyika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Yawa ga hamir, wannan suratul Luqman aya ta 19 zai zama kenan. Aya ta 19 mun samu ɗaya. Arama ya ƙara wani ya ce alkhaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Wannan zai zama suratul Nahl aya ta 8 zai zama kenan wanda arama ya kawo. Okay, chief lecturer Professor Suleiman, ina jin ka ba ku bashi yayi. Ka mathalil himari yahmilu asfara, wannan ma jaki ne. Suratul Jumu'a aya ta 5 zai zama kenan wannan ko? Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun. Okay, fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila al-himari. Zai zama Bakara aya ta 259 kenan, 259. Mun samu guda nawa? Guda huɗu. Eh? In tahamil alaihi yalhath aw tatruku. Okay, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa famathaluhu kamathalil kalbi. Wannan kare ne. Wannan kare aka kira biyar ba da shida, da shida da ka faɗa zai zama 176 ne ba da biyar ba. Amma ina ga guda biyar ne fa, za su kai biyar a ƙur'ani. O ka annahu humurum mustanfira, suratul Mudaththir zai zama ko? Aya ta 50. Ina ga su ne guda biyar. Duka kun ina ga su ne guda biyar. Duka kun kawo su. Ni kuma na cika ta muku go? To Allah ya albarka. Don haka shi idan ka ji jaki yayi kuka
1000 wanda insha Allah duk wanda ka ɗauko ma daga wannan Malam Musin ya ce zai turo yaransa su ma su fara ɗaukan darasi. Wato yara ne muka saka suke karanta Alƙur'ani, ɗan uwa da yawa kowa ya ta yin addu'o'i haka dai saboda jin daɗin ganin yara ƙanana yadda suke karanta Alƙur'ani. Malam Musin, abin da yasa zan ɗan yi wannan magana shine wato wannan arziki ne na Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara wa Sheikh lafiya. Wato Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi shine zai buɗe wata mu'assasa a nan garin namu. Wannan mu'assasan yanzu akwai yaran mu sama da mutum 1000 wanda insha Allah duk wanda ka ɗauko ma daga wannan wajen To za ka samu iya abin da za ka samu dangane da Alƙur'ani. Wannan mu'assasa ta assasa mana alkhairi, kuma alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Maulana Shehu Usman Bauchi yau kusan a faɗin Najeriya ba wani state da za ka je insha Allah sai ka samu wannan mu'assasa ta Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ba kuma iya state ba, har ƙauyuka. Wannan makarantu na Maulan Sheikh Usman Bauchi an ce yana da makarantun Ƙur'ani wanda sun fi guda 100 da wani abu, wanda sun fi 100 da wani abu, wanda kawai ƙur'anin ake karantarwa, wanda duk shekara ana yaye ɗalibai wanda suka haddace ƙur'ani. Mutanen da suka haddace ƙur'ani ta sanadiyar wannan mu'assasa ta Maulana Sheikh suna da yawan gaske, Malam Muhsin, suna da yawan gaske. Maulana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairinku, mafi alkhairinku shine wanda ya san Qur'ani kuma sannan yake sanar da alqur'ani. Maulana Sheikh Usman Bauchi yana cewa su da suna da abin da ya fi ƙur'ani, shi da su riƙa sa yaran su riƙa haddacewa ba alƙur'ani ba. To amma tun da ba su da abin da ya fi ƙur'ani, yaran su ƙur'anin suke haddacewa. Shi yasa a Najeriya, kai ba a Najeriya ba, duk duniya, duk duniya wannan ƙalubale ne. In akwai wani gida na mutum ɗaya tak wanda 'ya'yansa sun fi mutum 70, sun fi mutum 70, 'ya'yansa na cikinsa sun kai 70, wanda dukkansu mahaddata alƙur'ani ne. Shi kansa mahaddacin ƙur'ani ne, babansa mahaddacin alƙur'ani ne, mahaifiyarsa mahaddaciya ƙur'ani ce. ‘Ya'yansa sun fi mutum 70 na cikinsa mahaddata alƙur'ani ne. Jikokinsa, yaran da ‘ya'yansa suka haifa sun fi mutum 200 mahaddata alƙur'ani ne. Yaran da jikokinsa suka haifa sun fi mutum 100 su ma wanda duka sun haddace alƙur'ani. Mahaddata alƙur'ani a ƙarƙashin gidan Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi sun fi mutum 300 da wani abu. Banda kuma almajirai wanda alhamdulillah gashi nan muna ta gani, wanda kawai abin da suke yi haddan alƙur'ani, haddan alƙur'ani. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi ku alkhairi. To kun ga alkhairin Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba sai an faɗa ba. Barakatuhu ma'ana laha tafsiri. Albarkan Maulana Sheikh Usman Bauchi yanda yake nashara ilimi na alƙur'ani, yanda wanda wasu suke da'awan cewa su ne masu sunna, kuma alhali su ne ‘yan bidi'a. Saboda hadisin na Aisha, an tambaye ta ya ɗabi'ar manzala, ta ce ɗabi'ar manzala kuluquhu Qur'an, ɗabi'ar manzala gaba ɗaya alƙur'ani ce. Kuma sannan shi shehu sai ya riƙe ƙur'ani, yanda wasu suna nan suna ta yawon tazubar, idan an zo kuma su da su suna cin mutuncinsa suna zaginsa, kuma alhali shi riƙe abin da annabi ya zo. Babban mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alƙur'ani. Babbar mu'ujizar manzon Allah shine alƙur'ani. Duk duniya ba mu ga wanda yake wa ƙur'ani hidiman da Maulan Mushaddar Usman Bauchi ba. In kuma akwai, a zo mana da shi, wanda duk shekara za ka ji makarantar Shehu a Kano ta yaye mutum kaza mahaddata, makarantarsa a Katsina ta yaye mutum kaza, a Gombe, a Taraba, a ina ne, ga sunan a sassan Najeriya ta yaye kaza. Kuma alhamdulillah da ƙira'o'i wanda wasu ƙira'o'in ma ba a yi. Wallahi wata ran mun zo muna zaune, Malam Musin, aka kira a Maulana Sheikh Aliyu Sise, ɗa ne ga Maulana Mushir Usman Bauchi. Wallahi da ya zo na karanta Qur'ani da wata ruwaya, wallahi duk mutane su ɗauka suke kan ba Qur'ani ke karantawa. Yanda ya jawo abun, a sai wai nan wata ƙira'a ce ta daban ba wacce aka saba da ita ba. Wato a cikin ƙira'o'in ma kuma alhamdulillah shi Maulana Sheikh Aliyu dan Maulana Sheikh Usman Bauchi yana karantar da ƙira'a a nan shafinsa na Facebook. A Facebook yana karantar da ilimin ƙira'o'i na Alƙur'ani. Ba wani abu ba. Shehu Dahiru Usman Bauchi ya riƙe Alƙur'ani hannu bibbiyu, har abin da Shehu Ɗahiru zo da shi ya sa a World Guinness Book of Record suka karrama Maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi saboda irin abin da ya zo da shi. Allah ya saka wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi da alkhairi. Malam Musin, wato wannan comment din naku ne yasa nace to bari mu faɗa muku asalin Inda waɗannan yaran suka samu, asalin inda yaran suka ɗosano, asalin alkhairin ga masu alkhairin su ne Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wannan abun nasa ne, wallahi duk wannan abun duka nasa ne. Saboda haka shehi ya riƙe alƙur'ani hannu bibbiyu ƙwarai da gaske. Shehu ya riƙe alƙur'ani ga tilawa. Gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi an ce duk sanda kai sallar magariba zuwa isha'i sai an karanta izu 2 a masallacin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wannan kullun ne, ko yana nan ko baya nan, sai an karanta izu 2, wannan kullun ne. Haka su wanda suke zaune a gidan suke karan suke gaya mana wannan hikaya. Saboda haka Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah ya saka mishi da alkhairi. Wallahi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba sai baya bukatun wai wani sai ya ce wani kai waliyin Allah ne. Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah ya yarda da shi, Allah ya cika rayuwarsa da albarka, Allah ya cika rayuwarsa da albarka, Allah ya masa yawan ƴaƴa, Allah ya masa dukiya, Allah ya masa yawan ilimi, wanda ƴaƴansa duka malamai ne, shi malami ne, ƴaƴansa malamai ne, jikokinsa duka malamai ne. Abin da zai fito daga gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ka samu duka wannan malamai ne. Allah ya saka musu alkhairi. Saboda haka Sheikh Dahiru Usman Bauchi irin yacce yake na shari'a Alqur'ani, to nan kusa dai ba mu ga wanda yayi wa Alqur'anin haka ba. Sai dai in ka shiga irin su Maiduguri a samu irin su Sheikh Adam ɗan Killori, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya jaddada musu rahama. Su ma sun yi irin wannan aiki wanda kusan duk inda zaka shiga sai ka samu almajirin Maulana Sheikh Adam ɗan Killori da ire-iren su. Amma a irin wannan zamani da muke da shi, wannan mu'assasa ta Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta shiga lungu da saƙo, wanda kuma ba abin da suke yi duk shekara sai ka samu yara kaɗan. Yanzu waɗannan yaran da na saka, ina jin ba su wuce shekara 5-5 ba zuwa 6-6, amma yawancinsu sun tasan ma izbi 30-30 aka da su kawo shi. Nan da shekara 2 sun gama da Alƙur'ani sun haddace ta. Yanzu wannan akwai alkhairin da ya wuce wannan? A ce 'ya'yan cikinku, ƙannanku da waye naku suna haddace Alƙur'ani. Saboda haka duk alkhairin na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne. Saboda hadisin duk wanda ya shiryar da wani abu na alkhairi, to duk wanda ya aikata wannan abu shi ma zai samu lada. Saboda haka duk wanda zai karanta Qur'ani da irin wannan abubuwan, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai samu irin wannan ladan. Ladan da shehu yake samu a duk rana, wallahi suna da yawan gaske. Ladan da Maulana Sheikh yake samu, kuma wannan ladan har illa ma sha Allah. Dama an ce idan baka so bayan ka ya yanke, to ka ɗabbaka ilimi. Sheikh Dahiru Usman Bauchi wannan ilimi da ya haddace ya zuba wa mutane, wannan bawan Allah, Allah ya ja kwanansa, Allah ya ƙara masa albarka, mu kuma Allah ya ba mu albarkan shehi, Allah ya ba mu albarkan shehi, Allah ya ba mu albarkan shehi, dan alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Saba Makkiyatun 54 aya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir. Ya'lamu ma yarju fil ardi wa ma yakhruju minha وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم لا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل أدلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إن كل في خلق جديد أفتري على الله كذبا به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن يشاء نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآيات لكل عبد منيب. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابقات وقدر في السرد واعملوا صالحا.
إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسرنا له عين القدر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منه عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له.
Jin manzo Allah.